Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a masallacin Madina, akwai ƙofar da mata suke shiga, ana kiranta babun nisa. Ta nan suke shigowa masallacinsa. To akwai wata ƙofa kuma ta maza, amma ta ɗanyi kusa da waccan ƙofar. Sai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi ya ga maza suna shigowa kuma mata suna shigowa. So amma dai akwai kusanci ne, ba wai a cakuɗe suke ba. Kusanci ne, in wannan suka shiga nan, waɗannan su ma za su shiga nan. Amma sai ya ga kamar lokacin shigan duka ya zama ɗaya, kuma waɗannan in sun shigo su yi wajen su, maza ma su yi wajen su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi a cikin lafazinsa sai ya ce law tarakna hadha al-baba lin nisa.
A ƙara musu kenan.
Eh, ya ce ina ma a ce adadin mazan yafi yawa, ba zai yiwu ba a saboda maslahar yanayin da ake ciki, ba zai yiwu a maida wannan ƙofar ta mata ba. Amma manzo Allah ya burata, ya ce law tarakna hadha al-baba lin nisa, ina ma a ce mun bar wa mata wannan ƙofar. To Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, tunda manzan Allah ya faɗi wannan maganar, ya gane cewa ra'ayin manzan Allah shine a bar wannan ƙofar wa mata, tare da cewa yanzu maslahar al'umma ta nuna dole maza su shiga ta wannan ƙofar. Amma Abdullahi dan Umar bai sake shiga ta wannan ƙofar ba saboda girmama ra'ayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko da a ce wannan ƙofar tana saitin gidansa, ko da a ce wannan ƙofar ta fi kusa da gidansa, ya haƙura gware ya zagaya wani guri ya je saboda ya girmama ra'ayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To.